Na yau za ku ji yadda iyaye suke fama da ƙananan yara a sanyin nan ana rufe su amma suna buɗewa.
Ba ta yadda da lulluɓa ma kwata-kwata ni.
Su kuwa wasu akan waɗanda suka ɗan tasa suke shan fama, saboda ba sa daina wasan ruwa ko kuma ka gansu suna yawo ba kaya.
Kana ɗaki baka sani sai ka ji ɗa yana burintin shi a ban ɗaki yana wasan ruwa mura kullun hanci yana yayyo.
Wata uwa ta ce ita fa haɗaka wa yara duka take saboda yaye bargon rufa.
Akwai yarinya ta da na lulluɓe ta sai kiga ta buɗe har haushi take ban ɗana mata duka in kuma rufe ta.
Su kuwa wasu iyayen dabaru suka bayar na yadda yara ba sa cire bargo idan an rufe su.
Saman sangen nake samu ne dai in ɗan rarrufa musu barguna a kai.
Muna tafa da rahoto akan yadda wasu ɗaliban ke yi wa iyaye ƙarin kuɗin makaranta.
Ina ƙara saboda ni ma in samu nawa a kai.
Har ma da ƙarin wasu rahotannin da kuma fanninmu na kimiyyar duniyar bil'adama. Ku dai kawai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, Zainab Aminu Bako riƙe muku sallama ta cikin wani sabon shirin na
Baba Suda, Sarkin Labari.
Kafin mu shiga cikin shirin namu na yau, za mu fara leƙawa ɗakin labarai domin karɓa a taƙaice daga bakin Aisha Shehu Kabara.
Mahaifiyar Umma Kulsum Buhari da ake zargin ɗan ƙasar China da kashe ta, ta bayyana wa kotu cewar ta ga raunuka guda 11 a jikin gawar marigayiyar. Babbar kotun jiha ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Sunusi Ado Ma'aji ta sake dawo da mahaifiyar Umma Kulsum Sani Buhari da ɗan sanda da ya yi bincike akan kisan da ake zargin an yi mata sakamakon roƙon da lauyan ɗan ƙasar China ya yi na cewar yana so ya musu tambayoyi. An kuma gabatar da wukar da ake zargin da ita ne aka kashe Umma Kulsum Sani Buhari a matsayin shaida abin nuni. Sai dai ɗan ƙasar China ya ce ya kashe mata kimanin naira miliyan 60 a buƙatu daban-daban da ta nema daga gurinsa, ciki kuwa har da gida da ya sai musu a kan naira miliyan 4. Malamin addinin Musuluncin nan da ke nan Kano, Sheikh Ali Ɗan Abba, ya ce tsoron wasu hidindimun al'adu da ake yi a aure waɗanda ba sa cikin musulunci na daga cikin abubuwan da suke haddasa matsalolin aure a yanzu. Sheikh Ali Ɗan Abba ya bayyana haka ne a zantawarsa da gidan rediyon Dala FM daga sashin labarai Aisha Shehu Kabara.
Sannu Kabaransi. Sai kuma saƙon jigon rahotannin shirin namu na jiya wanda ya kalli yadda ake zance a da da kuma yanzu. Daga bakin Yusuf Suleiman Ahmad.
A gaskiya zancen da shine gaskiya, na yanzu rashin riƙe al'ada ta mu ta Hausawa ya kawo haka. Sako daga Sigir Saga Yarga. Da fatan za a dinga koyi da magabata na ƙwarai daga Sayyida Ummita Awwal Sharif. Wannan saƙon kuma ya ce ai zancen da ya fi daɗi ba kamar na yanzu ba. Sako daga Halifa Isa Gadanka. Salam Baba Suda, idan ta zo da yarinya bai fi kai minti 30 ba, amma idan ita kaɗai ce akalla sai kai awa ɗaya. Allah ya ƙara basira. Sako daga Salisu Adam Makwalla. Assalam Baba Suda, ni bana zuwa da ɗan rakiya hira saboda yaran yanzu bakin su baya shiru. Sako daga Amina Yargol tauraruwar ɗan Indiya da ke sheka gari. Wannan saƙon kuma ya ce to menene a ciki idan an haɗa ka zance da ƙanwarka? Ai hakan ma yana da kyau. Sako daga Anti Mai Lalle. Gaskiya zance irin na da shi yafi dacewa da mutane na ƙwarai, daga Injiniya Rabi'u Musa Mai Jarida. Wannan saƙon kuma ya ce salam Baba Suda, ai zancen da yafi ga fitila ga rakiya kawai don tsaro ne ba don tsoro ba. Sako daga Mai Kano Mai Manchester. Wani saƙon kuma ya ce Baba Suda, da za a yi hakan yanzu ai da na ji daɗi. Sako daga Real Zil Nur DMW. Gaskiya da za a yi zance irin na da yafi ko don gudun barna. Sako daga Usman Mamus Gunduwawa. Wallahi Suda zamani ya zo sai abin da aka gani. Sako daga Banis M Kura.
An gaida Isu. Jigon rahotanninmu na yau kuma zai kalli yadda wasu ƙananan yara musamman ma na goye suke yaye bargon da aka rufe su da shi ga kuma sanyi. Inda za ka ga iyaye sun damu matuƙa da yaran nasu, idan lokacin bacci ya yi a sa musu safa da hula da kayan sanyi gaba ɗaya a rufe su ko'ina, sannan idan sun kwanta a nemi bargo ko abin rufa a rufe su da shi don gudun kada sanyi ya shige su. Saboda su ma kansu iyayen suna jin irin yadda sanyin yake shigar su, amma fa ina su ba su damu da wannan gatan da ake yi musu ba. Wuyarta su kwanta kawai sai dai ka ga sun yaye bargon rufan, musamman ma idan suka farka daga baccin. Idan kuma an matsa musu sai su yi ta kuka, idan kuma ma ba a yi sa'a ba sun ɗan fara wayo sai ka ga har wannan safa da hulan da ka saka za a cire a wurgar da shi, sai dai ka tsinci kowanne ya yi hanyarsa daban. Wai su yaran nan ba sa jin sanyi ne kamar yadda manyan suke jin ne, ko kuwa dai jarumta ce ƙananan yaran suke da ita? Masana dai za su fayyace mana a ciki. Jakadiyar Suda Salma Hamisu Musa ta zaga gida-gida domin jin wai yaya iyaye suke fama da irin waɗannan yaran masu ture bargon, Inda wata take cewa kayan kwanciyar yaranta na sanyi daban ne ba. Ɗayar kuwa cewa ta yi abin na ba ta haushi don haɗaka wa yarinyar ta duka take saboda haushi.
Haka suke, ba sa son rufa. In za ki lulluɓe su sau nawa sai sun kwaye. Idan akwai yarinya ta da na lulluɓe ta sai kiga ta buɗe, har haushi take ban ɗana mata duka in kuma rufe ta. Har in gaji in ce ke je ki ma haka, wallahi ba sa son rufa kwata kwata. Mu kuma muna jiye musu sanyi ne.
Ni dai jariri na baya son lallaɓa, ko na sa shi a net sai ya bankaɗe gidan sauran nan, baya so ya gan shi a ciki. Haka idan suka kwanta bacci ba sa so su ga an lulluɓe musu fuska, sun fi so su ga fuskar su kawai a buɗe.
Su kuwa waɗannan wasu dabarun nasu suka bayar, inda suka ce idan sun kwantar da yaran nasu a cikin net, sannan sai su ɗauko bargo su rufa wa wannan net ɗin, kaga ai sun yi maganin su.
To gaskiya dai in ka lulluɓe su ma sai su ƙiya. Saman sangen nake samu ne dai in ɗan rurrufa musu barguna a kai, sannan in sa musu ƴar safa da hular.
Gaskiya ni ba ta yarda da lulluɓar, amma sai in sa mata kayan sanyi mai kyau, riga da wando, sai in ɗau hijabi na saƙa in saka in ɗaure mata, sai in sa mata safa, sai in mayar in kwantar da ita. Zuwa jima'a in ɗaga ta in sa ta a in ƙara maida ta in kwantar da ita.
Wai yaya iyaye maza suke ji a nasu ɓangaren? Sun bayyana wa jakada Adam Abubakar Indallahi cewa duk sanda suka ga abin rufan ya cire suna ƙoƙarin gyara musu saboda tsoron sanyi ya shige su.
Idan Allah ya sa na shigo gida, nakan duba in ga yara yaya an lulluɓe su, in ba a lulluɓe su ba in gyara su. To majority gaskiya ta nan ɓangaren ina yaba wa iyayen mata, domin duk lokacin da zan zo, in dai sun riga sun kwanta, na shigo zan tadda an rufe su.
Yara na akwai yaron ma da ko hula ka sa masa da daddare ta sanyi don ya kwanta ka ko ka lulluɓe shi sai ya cire. A lokacin da ni zan taka an ji sanyi in nemo na ban dora shi, a lokacin ma zai ce zai kwanta a gurin.
Bayan masu yaye bargon bacci ma fa kun san akwai waɗanda suka ɗan tasa, inda su kuma duk inda suka ga ruwa ko na famfo ko a buta ko a baho, to sai dai ka tsince su a can, suna wasa da shi ko kuma ma iyo. Wasu ma an riga an saka musu kayan sanyin da safa da hula da rigar sanyin, gaba ɗaya zaka ga sun dawo wa iyayen nasu sharkaf an jiƙe ana ɗiga, ko sanyi ba sa ji. Su ma iyayen nan sun bayyana wa jakadiyar Suda Salma Hamisu Musa cewa kullum cikin wanki da canzawa yara kaya suke, saboda wasa da ruwa. Ɗayar kuwa cewa tai, ai ruwa ko da a buta aka rage ɗan kaɗan, sai ta zubar da shi saboda ta san halin kayanta.
Wani lokacin ma kana ɗaki baka sani sai ka ji ɗa yana burintin shi a ban ɗaki yana wasan ruwa, haka nan zaka fito kai ta canja kaya, da ka canja ɗa ya koma. Mura kullun hanci yana yayyo.
Da yake drum ne babba mai tsayi inda ba za su iya wasa da shi ba, kuma a butoci ma za ka iya rufewa, ko kuma ba ma sai ka zuba ruwan ba gabaki ɗaya a cikin buta.
Ko da kin zuba a cikin butar yayi saura, yaran in ya gani na iya wasa da wannan ragowar na buta?
Eh, za su iya yi, sai dai kawai ka yi ƙoƙari dai ka adana inda ba za su iya ɗauka ba.
Idan mun sa musu kayan sanyi haka za a zo a jike, kuma dole idan mun gansu a jiken nan ba za mu bar su ba, dole sai mun canza musu kaya. Ga kuma yadda ake fama da su wanki haka, kuma dole sai ka tausaya wa yaro, in ka bar shi da wannan lema za ta iya cutar da shi.
Iyaye maza kuwa cewa suka yi ba sa jin daɗi su ga yaran nasu sun dawo a jiƙen nan, kayan jikinsu na ɗiga, sun ce shi yasa ko hannu suka ji yaran za su wanke, sun fi son su je su wanke musu da kansu don gudun kada su je su kwaso sanyi, kuɗin magani ya hau kansu.
Suna da wannan buruntu na ruwa, ni shine yake damuna ma akan yara a wannan lokacin na sanyi. Ka zo ka samu yaro ga sanyi ana yi amma kuma yana wasa da ruwa, bana jin daɗi, kuma nakan ɗauki mataki in musu faɗa yanda yaro sai ya tsorata, ba faɗa na tozarci ba, na soyayya, saboda zai iya cutuwa.
Da yanzu akwai yaron da in ya ci abinci sai uwar ta tashi ko na ta ce zan wanke manu, sai ce a shi zai je ya wanke, to fa gaba ɗaya jikinsa ma ya wanke.
Yayin da suke haka, ya kake ji a matsayin ka na uba?
A bana jin daɗi, saboda in ya shiga rashin lafiya hankali na tashe yake, zan sai magani zan wani, kuma akwai time ɗin da idan baya da shi da lafiya bacci ma ba za ka iya.
Allah sarki, kun ji iyaye suna damuwa da lafiyar yaransu saboda kada a zo ana cuta ta shige yaran kuma a zo ana neman kuɗin magani. Idan aka waye gari kuma babu wannan kuɗin, shi ma ai kun ga wani tashin hankalin ne. Iyaye mata sai mu ƙara kula mu taimaka wa maza. Dr. Hadiza Ashiru ƙwararriyar likitan yara ce da ke asibitin koyarwa na Aminu Kano, ta ce ba wai matsala ba ne don yaran sun yaye rufar, saboda kamar yadda a manya ake samun wasu ba sa son rufa, su ma a yaran haka ake samu, don haka babu wata illa tattare da haka.
Kamar yadda manya wasu ba sa so su rufa, haka zalika yaran ma su ma wasu ba sa so a rufe su. Ba wani ciwo ba ne ko wani rashin lafiya ne ko wani matsala ne dan an rufe yaro ya ture, matsala ba ne.
Ba shi da illa kenan ga lafiyar yaran ma idan.
Illan menene? Dama a rufe yaro dan kai ji sanyi ne. In yaro bai son rufa ya ture, sai a sa mishi kayan sanyi. Ba dole wai kowa sai ya so abin da kowa yake so. Ba rufa yaro ba wai tana nuna cewa dole dole wai yaro yana da wani matsala ne dan an rufe shi ya rufe ba, ba wani tashin hankali ba ne.
Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotannin shirin namu na wannan rana, wanda muke jiran ra'ayoyinku masu sauraro a kai ta lambar waya 08091144995, muna sauraron ku. Amma kafin naku saƙonnin su ƙaraso, ga na babban jakada Ahmad Garzali Yakubu da kuka turo a shafinmu na Facebook da FM Kano.
To, Zainab Bakori, Baba Su dai tambaya yayi a shafin da FM Kano a Facebook, inda ya ce wasu mafi yawan yara na goye idan an rufe su yayin kwanciya ba wai so suke ba, a yayin da 'yan dagwai-dagwai suke son yin wasa da ruwa, su kuma iyaye ba so suke ba, sakamakon jawo musu aiki a wannan sanyi, watakila aiki na sayan maganin mura ko dai wani abu makamancin haka. Baba Suda ya kara da cewa wai shin yaya kuke fama da naku yaran ko kannanku? Kada ku manta dai wannan tambaya ana yin ta ne ga iyaye, ba wai waɗanda ba makoma ba. Mariya M. Aliyu ta ce gaskiya dai ba abin da ya fi ciwo a irin wannan lokaci da ya kai wanki. Dan ni yau na kusa tsinkewa auta kunne sakamakon zuba wa uniform mai da ruwan lemu. Gaskiya ina jin ba daɗi in naga ta kwaso ko ƙura ne. Shi ko Hassan Sa'id watakila zero yake, yace yaro sabon mutum. Samani A Musa yace salam Baba Suda, yara fa ga su muna fama, ni dai ina fama da masu wasa da ruwa, kuma gashi har da mai sikila, amma babu wanda baya son rufa gaskiya, a huta lafiya. Comrade Abdul A. Ibrahim ya ce ai ba a cewa komai domin kuwa yau ɗinnan khalifa na sai da ya samu magana da sanyin safiya. Kira na dai gare mu iyaye mu kasance masu kula da kuma haƙuri da wasu daga cikin halayen 'ya'yanmu. Musab Muhammad Hussein ya ce, ‘yan dagwai-dagwai iyalan baba, haka ake fama da su a wannan lokaci, shawara dai ga iyaye a ƙara kulawa don kare lafiyar yaranmu da kuma inganta musu rayuwarsu ta hanyar kula da lafiyarsu. Allah ya sa mu hankalta. Murtala Ayuba ca yake cewa Allah ba mu wucewa lafiya, yayin da Usama Usaini Rabi'u yake cewa wallahi kai dai bari yaro ko na ce ai ba sa ji matuƙa. Zainab Ibrahim ta ce aini gatawa ma ta kamu da mura mai mugun zafi kuma ina iyakacin ƙoƙarina. Abdullahi Isa Garko ya ce gaskiya muna fama da yara musamman wannan lokaci na sanyi, domin su yaran a wurinsu wasa fa normal ne, mu kuma a wurinmu abu normal, saboda haka kiwon lafiyarsu shine mafita. Za mu gargare da ra'ayin Hadiza ‘yan mama take cewa kayan sanyi nake sa musu kasancewar ko hula ba sa so ko da maza ne, ƙaramin hijabi nake sa musu su matan mai irin daidai wuyan nan, shikenan sai ka bar su su tashar holiyarsu. Hadiza kwan Hadiza ‘yar mama kenan, wanda masu da dama sun tafka muhawara akan wannan maudu'i. Ina ma dai zaka samu damar leƙawa shafin da FM Kano a Facebook da ku ka sha kallon ra'ayoyi na masu sauraro, wasu abin dariya, wasu kuma abin mamaki. Zainab Aminu Bakori gare ki.
Madalla da babban jakada, kai ma dai sai dai mu ce a ci gaba da haƙuri ana gyarawa 'yan dagwai-dagwai na gida bargo idan sun yi bacci. Don na san su ma dai ba za a rasa su da irin wannan halayyar na yara ba in an yi bacci a wurgar da bargo. Yanzu haka dubin wasu barayin mota ta cika cif an kama su don jin ci gaban labarin da ma wasu ga jakada Abubakar Sabo.
Aliyu Hamza ɗan garin Igabi ta jihar Kaduna da kuma Halla Atom Khalil ɗan jihar Ogun. Su ake zargi da aikata satar motar wani mutum mai suna Olakanmi Clement ɗan jihar Legas a gidansa da ke unguwar Hotoro a nan Kanon Dabo. Kuma motar samfurin Lexus ruwan toka mai kimar kuɗi naira miliyan 7. Hakan ta sa aka gurfanar da su a gaban kotun shari'ar musulunci da ke PRP kwana 4 ƙarƙashin mai shari'a Nura Yusuf Ahmad. Ƙunshin tuhumar dai ya nuna cewa akwai wasu mutane guda biyu da suka tsere, 'yan sanda na can na lalibansu, waɗanda masu gadin gidan Olakanmin ne. Bayan kuma ɗan sanda mai gabatar da ƙara a kotun wanda ya fito daga sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, Aliyu Abijin Murtala, ya karanta musu kunshin tuhumar sai suka amsa. A nan ne kotun ta ɗaga zaman zuwa ranar 31 ga wannan wata na ɗaya na wannan shekara ta 2023 da muke ciki don yin hukunci. Daga dai kotun wasu mutum biyun ne su ma suka gurfana da tuhumar haɗa kai wajen aikata laifi da kuma sata, waɗanda suka haɗar da Aliyu Musa da kuma Abubakar Musa sun garzaya ne shagon wata mata mai suna Safiya Jimo da ke yin ɗinki a unguwar Badawa Tsauni. Da zuwansu kuma sai suka rufe ƙofar shagon tare da yin awon gaba da janaretanta mai kimar kuɗi naira 200,000. Bayan kuma an karanta musu kunshin tuhumar sai suka amsa. A nan ne kotun ta musu hukunci na ɗaurin watanni 6 kowannensu, ko kuma zaɓin biyan naira 15,000 a laifin farko.
A laifi na biyu kuma ɗaurin wata 4 ba tare da zaɓin biyan tara ba. Ita kuma mai janareto aka ba ta abinta tiri ta tafi gida da shi. Shi kuwa wani matashi mai suna Bashir Sha'aibu tuhumarsa ake yi da samar da mummunan rauni ga wani mutum mai suna Aliyu Yahaya mazaunin unguwa uku. Kunshin tuhumar dai ya nuna cewa ya zaɓa masa wata sharɓeɓɓiyar wuƙa a cinya da kuma hannunsa. Bayan kuma an karanta masa kunshin tuhumar ya amsa, sai dai ya faito gaskiya da cewar bai aikata wancan laifi ba sai da ya madiri. Amma fa ya gane kuransa ya kuma yi nadama. A nan ne kot ta ɗaga zaman zuwa ranar 6 ga watan 2 na wannan shekara ta 2023 da muke ciki, tare da umarnin a tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali no domin duba lafiyar wanda aka ji wa raunin. Ta kuma yi umarni da tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali. Dukkansu an danƙa su a hannun jami'in gidan ajiya da gyaran halin Abba Aliyu Abdullahi Kabara don kai su sabon matsugunin da kotun ta musu a gidan ajiya da gyaran halin. Allah cuta da kuma shirya. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Na gaida dattijan arziki. Yanzu kuma sai jakadiya Hafsat Abdullahi Sabo da ta haɗa mana rahoto akan yadda wasu ɗaliban suke yi wa iyayensu ƙari akan kuɗin makaranta.
A wasu lokutan da dama, akan samu wasu ɗaliban da kan ƙara wa iyayensu kuɗin makaranta. A lokacin da makaranta ta buƙaci a kawo wani kuɗi kamar na jarabawa ko na siyan kayan karatu. Lamarin da kan zama rashin kyautatawa daga ɓangaren ɗaliban. Kan wannan batu ne ya sa muka ji ta bakin wasu daga cikin ɗaliban. Ko menene hanzarinsu na ƙara wa iyayensu kuɗin?
Ina ƙarawa, amma dalili na ƙarawa shine yawan ma tambaya bani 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 bani, wata ran za a iya ƙosawa tunda ba kai kaɗai ne ba kake zuwa makarantar nan. To amma idan ka karɓa ko dan siyan wani abu a cikin makaranta, ba dole sai ka da gida ka ce a baka ba. A wannan kuɗin da ka ƙara zaka iya ragewa ka dinga amfanin ka da su.
A'a, ba na yi, amma wayansu daga cikin mu suna yi a makaranta. Wasu ba a ce a bada wani kuɗin ba, ko su je gida su ce an bada kuɗin ka, sun je makaranta sai su kashe su ci gurasa da kuɗin.
Ina ƙara saboda ni ma in samu nawa a kai.
Mun ji ta ɓangaren iyaye maza da mata ko suna bincike a lokacin da yaransu suka zo da buƙatar kuɗi don tabbatar da gaskiyar abin da suke faɗa.
Akwai lokaci so ɗaya da yaro na taɓa zuwa da na bibiya ma sai na ga cewa shi ya ƙara kuɗin makarantar ma ba wani abu.
Ni in zan biya kuɗin makaranta har makarantar nake zuwa in kai da kaina a bar rasi. In kuma su na bawa suka je su ce ku bar rasi in gani nawa, saboda kowanne nuna baban su ya gani.
Ko menene illar yin hakan a mahangar addinin Musulunci? Tambayar da muka yi wa malamin addinin Musulunci, Malam Imamu Muttaka Abdulmalik.
Irin wannan ɗabi'a da ɗalibai suke yi, su yi ƙarya ga mahaifansu domin su karɓi kuɗi ko kuma su ƙara kuɗin da aka buƙata a makaranta, wannan mummunar ɗabi'a ce wacce ba ta halatta a cikin shari'ar Musulunci. Ita ƙarya a Musulunci baki ɗayanta haramun ce, kuma tana daga cikin manya-manyan zunubai a cikin shari'ar Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa yana daga cikin alamomin mutum munafiki shine duk lokacin da ya zance sai ya yi ƙarya. Mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya har sai an rubuta shi a wurin Allah subhanahu wata'ala cewa wane dan wane maƙaryaci. Kuma duk ɗalibin da yake neman albarkar karatunsa kamata yayi ya kyautata wa waɗannan iyaye nasa, ba kuma ya je yana ha'intar su yana karɓar kuɗi ba.
To kowa ya gyara dai ya sani, haka kowa ya ɓata ya sani. Hafsat Abdullahi Sabo, Baba Suda.
Madalla da Hafsat. Da haka ne kuma za mu leƙa fannin nan namu na kimiyyar duniyar bil'adama tare da jakadiya Nafisa Ahmad.
A fannin namu na kimiyyar duniyar bil'adama a wannan mako kuma tare da masanin ƙasa da yanayi Muhammad Yunusa Adam, malami a kwalejin ilimi ta Sa'adatu Rimi, za mu ji yadda ruwan sama yake sauka.
Idan ya zo ya haɗu da iska mai sanyi da iska mai zafi suka haɗu, za su haɗu ne za su yi ta cuɗanni in cuɗanye ka har sai ya zamana idan guda ɗaya tafi ƙarfin ɗaya. Idan iska mai zafi ce tafi ƙarfi, ita ke take taimakawa wajen sa waɗannan gases in sun narke, shi ne ake samun ruwan, shi kuma sai ya faɗo a mazaunin ruwan sama. Kamun ruwan sama ya haɗu sai ya zamana an samu wasu abubuwa, sai ya zamana iska ta yi iska mai danshi, zaki ji gari ya ɗau danshi, sannan numfashi zaki ji yana wani abu saboda iska mai nauyi da ta haɗu ga wannan zafin. Wannan su suke taimakawa wajen sa waɗannan gases ɗin su sa ruwan ya narke sai ya sauko ƙasa.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, Nafisa Ahmad, Baba Suda.
Sannu Nafi. Da fannin kimiyyar duniyar bil'adaman ne kuma shirin Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkan abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin.
Hassan Mamuda Ya'u ya sada ni da ku kuma ya tace, ni Zainab Aminu Bakwar nake cewa ya Allah ka ci gaba da inganta rayuwarmu, ka ci gaba da haɗa mu da abokan zama na gari, ka sa mu gama da duniya lafiya. Amin.